Da 19 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum, Umaima Sani Abdulmumin ke fatan kun wani lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaba Biden na Amurka da shugaba Zelensky na Ukraine sun sanya hannu kan wata yarjejeniyar tsaro ta shekara 10. Dakarun Isra'ila sun kai samame wani gari da ke gabar yamma da kogin Jordan, inda rikici ke sake ta'azzara tun fara yaƙin Isra'ila da Hamas. A Najeriya, al'umma a Neja na ci gaba da nuna takaicinsu kan gaza 'yanto mutane sama da 150 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su tsawon makonni a ƙauyen Kuci.
Ba su saki ko mutum ɗaya ba, magana sun samu kuɗi ne, miliyoyin kuɗi, wanda ko mu ba mu da shi. Shekara 5 kenan suna azazzala mana a wannan ƙauyen. Wanda ya ce an so guda 40, wallahi ƙarya ne.
Za kuma a ji yadda aka kashe wani ƙasar gumin ɗan fashin daji a Kaduna. Su kuwa masana tattalin arziki a Najeriya na ci gaba da mayar da martani kan furucin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi kan halin da tattalin arzikin ƙasar ke ciki.
To ya kamata ne a ce tunda sun gane cewa wannan abubuwa suna haifar da matsaloli wanda ba a zata ba, ya kamata a ce an zanna ne an yi ƙididdiga, an yi nazari mai zurfi.
To shirin zai kai mu har Saudiya da kuma Ghana, amma sai bayan Buhari Muhammad Fage ya karanto cikakkun labaran duniya.
Shugaba Biden na Amurka da shugaba Zelensky na Ukraine sun sanya hannu kan wata yarjejeniyar tsaro ta shekara 10 bayan ƙasashen G7 sun amince a yi amfani da ribar kadarorin Rasha da aka riƙe domin baiwa Ukraine ta yi amfani da su. Biden ya ce yarjejeniyar za ta haɗa da tura bayanan sirri da baiwa sojoji horo da bin dokokin NATO da kuma zuba kuɗi a masana'antun da ke Ukraine domin ci gaba da samar da makamai.
Our goal is to strengthen Ukraine's credible defense and deterrence capability.
Biden ya ce burinmu shine samarwa da Ukraine tsaro na gaske da kuma turmusa hancin Rasha da ƙawayenta a ƙasa. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya ce wannan abu ne da shugaba Putin ba zai ɗauke kai a kai ba. Donald Trump ya koma ginin majalisa na Capitol Hill da ke Washington a ranar Alhamis, karan farko tun bayan zanga-zangar ranar 6 ga watan Janairu da magoya bayansa suka yi a 2021. Da yake tattaunawa da manema labarai, Trump ya ce sun samu haɗin kai da sauran masu ruwa da tsaki na jam'iyyar Republican.
I just wanted to say that we have great unity, we have great
Trump ya ce, ina son sanar da ku cewa mun samu haɗin kai mai ƙarfi a tattaunawarmu kuma mun fahimci juna. Mutanenmu na son ƙara farfaɗo da darajar ƙasarmu kuma za mu farfaɗo da darajarta. Ya kuma ce sun tattauna kan ajandarsa da zai sa a gaba idan aka sake zaɓarsa a matsayin shugaban ƙasar Amurka karo na biyu. Ya isha Washington ne lokacin da wasu tsiraran mutane ke zanga-zanga riƙe da kwalaye, suna rera waƙoƙi suna cewa juyin mulki ya gaza kuma dimokuraɗiyya ta yi nasara. A wata nasara da masu fafutukar 'yancin zubar da ciki suka yi, bakin alƙalan kotun ƙolin Amurka ya zo ɗaya wajen amincewa da amfani da ƙwayoyin zubar da ciki. Kotun ta yi watsi da buƙatar ƙungiyoyin likitoci masu yaƙi da zubar da ciki da kuma 'yan gwagwarmaya da suke neman a takaita amfani da maganin Mifepristone.
And the Supreme Court unanimously said you don't have the right to sue.
Wakiliyar BBC ta ce kotun ƙolin ta ce ƙungiyoyin likitocin ba su da 'yancin shigar da ƙara kan hakan, kuma suna wato sun gaza gabatar da hujjoji kan cewa maganin Mifepristone yana cutarwa. Wannan ne babban hukunci da kotun ta yanke tun watsi da 'yancin zubar da ciki da kotun ƙolin tarayya ta yi a ƙasar shekaru 2 baya. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Dakarun Isra'ila sun kai wani sumame wani gari da ke gabar yamma da kogin Jordan, inda rikici ke ƙara ta'azzara tun fara yaƙin Isra'ila da Hamas. Yayin harin da suka kai Kabatiya, dakarun Isra'ila sun zagaye wani gini da aka ce ana tsare da wasu 'yan bindiga guda biyu a cikinsa. Sojojin sun ce an kashe Falasɗina guda biyu, sai dai har yanzu hukumomin Falasɗina ba su tabbatar da kisan ba. Kazalika sun ce ana tsare da Falasɗina da yawa a wurare da dama a yankin gabar. Hukumomi a Cameroon sun kaddamar da rigakafin kwalara watanni 4 bayan annobar ta kashe sama da mutum 100. An fara rigakafin ne a yankin Anjuwan, wani wuri mai fama da talauci a ƙasar, Kuma an yi wa yara sama da 1000 ɗigon rigakafin a bakinsu a ranar farko. Hukumomin sun ce ko kuma hukumomin sun yi amannar cewa annobar ta ɓarke ne tun a farkon watan Fabrairu, lokacin da wani mutum da ya kwaso ta daga Tanzania ya shiga ƙasar. To ƙarshen labarun duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ka Buhari Muhammad Fage da labaran duniya. To madalla, sai kuma rahotanni. Za mu soma da Jamus, inda shugaban gwamnatin Jamus ɗin Olaf Scholz ya jinjina wa matakin da ya bayyana da na tarihi bayan gagarumin ci gaba tsakanin ƙasashen G7 kan yarjejeniyar amfani da dala biliyan 50 na ribar kadarorin Rasha da aka riƙe, wanda ake son a baiwa Ukraine ta yi amfani da su. Ya ce wannan alama ce da ke nuna ko da ke tunasar da shugaba Putin cewa bai gagari duniya ba. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Mr. Scholz ya bayyana cewa an kirkiri wannan ne saboda ƙasar Ukraine ta iya sayan duk wani abu da take buƙata da suka ƙunshi makamai da zuba jari a ɓangaren ayyukan gine-gine. Taron kolin a kudancin ƙasar Italiya ya sake shaida wani mataki mai cike da tarihi, rattaba hannun shugaba Biden da Zelensky kan yarjejeniyar tsaro ta shekaru 10 don ƙara ƙarfin tallafawa Kyiv. Za a yi amfani da kuɗin wajen taimakawa Ukraine samun komai da take buƙata, kama daga makamai da sake gina cibiyoyin makamashinta cikin gaggawa. A gefen taron kolin na G7, shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya tattauna da manema labarai game da shirin. Ya kuma bayyana cewa ne wannan wani alkawari ne mai ƙarfi da zai baiwa al'ummar ƙasar Ukraine ƙwarin gwiwar yin abin da a yanzu ya zamana da matuƙar muhimmanci wajen kare martabarsu. Mr. Scholz ya kuma bayyana hakan a matsayin alama a bayyane ga shugaban Rasha cewa ba zai yi kwance da sirdi ba, kana ya riƙa fatan saboda matsaloli na kuɗi a wasu ƙasashen da yanzu ke mara wa Ukraine baya, wata rana zai samu galabar wannan yaƙin.
A gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya, fiye da mako ɗaya kenan da 'yan bindiga ke tsare da sarkin Kutunkoro da ke karamar hukumar mulki ta Mariga a jihar Neja, Alhaji Abdullahi Usman, tare da 'ya'yansa takwas, inda suka nemi a biya su kuɗin fansa kafin sakin sa. Haka ma al'ummar garin Kuci da ke karamar hukumar mulki ta Munya a jihar Nejan su ma sun karyata rahotannin da ke cewa 'yan bindigar da suka yi garkuwa da 'yan uwansu fiye da 150 sun sako 40 daga cikinsu. Ga dai rahoton Zubair Ahmad.
Maharan dai da suka yi garkuwa da fiye da mutum 150 a garin Kuci, waɗanda suka hada da mata da yara ƙanana, har yanzu na cigaba da tsare su, saɓanin yadda ake ta yaɗawa cewa an sako su. 'Yan bindigar dai sun ginda wasu sharuɗa ne da mazauna garin suka ce sun fi ƙarfin su, da suka hada da bayar da miliyoyin kuɗi tare da sai musu babura har 12. Wani ɗan asalin garin Kuci ne a ƙaramar hukumar mulki ta Munya a jihar Niger.
Ni yanzu haka maganan da nake maka ina cikin garin Kuci ne yanzu haka. Ba su saki ko mutum ɗaya ba, magana sun samu kuɗi ne, miliyoyin kuɗi, wanda ko mu ba mu da shi, da babura. Shekara 5 kenan suna azazzala mana a wannan ƙauyen. Wanda ya ce an so guda 40, mun samu labari wasu gidan rediyo sun yi magana ko FM ne da nimina, wallahi ƙarya ne, wallahi ka ji na rantse maka.
To yanzu akwai gudunmawa da jami'an tsaro da ita nan gwamnatin jihar Niger ta baku kan ganin an ceto waɗannan mutane?
To ina tabbatar maka ko yanzu ga na cikin gari babu, daga mu ne mu da muke dan zuwa mu noma mu zo mu gudu in yamma yayi mu ƙara gaba. Gari na ya zama kufayi kawai.
Baya ga Kuci, irin hakan ma na ci gaba da faruwa a garin Kuton Koro da ke karamar hukumar mulki ta Mariga, inda suka sace sarkin garin Alhaji Abdullahi Usman, abin da a yanzu al'ummar garin ke zaune ba sarki. Wani makusancin sarkin Kuton Koro da ya nemi a saka sunansa ya min ƙarin bayani.
Yau kwana 15 kenan. Yan bindiga sun shigo da misalin ƙarfe 11:30 na dare. Suka shiga cikin gidan sarki salanti, babu wanda ya sani, suka kwashi sarki da iyalin shi suka wuce da su. Sai bayan ma sun fita daga gari ne ake zuwa ake samun labarin cewa ga abin da ke faruwa.
Yanzu ainihi bayan sun yi garkuwa da sarki, akwai wasu mutane tare da shi ko kuma shi kaɗai suka ɗauka?
Eh, sun ɗauki sarki, sun ɗauki babban ɗan shi ɗan Galadima wanda yake kansila ne, sun kwashi da matan shi guda biyu, amma su Allah ya masu mafita ba a wuce da su ba. Sai ɗiyan shi da suka kwasa, yanzu haka yana tare da su da ɗiyan shi guda takwas.
To baya ga haka me ya faru? Su waɗannan 'yan bindigar sun tuntuɓi 'yan uwan shi wannan basarake bayan da suka yi garkuwa da shi?
Eh, yanzu haka ana magana da su. Shi ɗan Galadima ɗin, babban ɗan nashi, Allah ya yi mashi mafita. Lokacin da muka fara magana da su, sun nuna mana cewa za su iya ba mu sarki tun da bai da cikakken lafiya. Muka ce to in kun mana haka nan da kun taimaka mana. To sai bayan tafiya ta yi nisa ne sai suka nuna mana cewa to in suka ba mu sarki gaskiya abin da suke nema a wurin mu ba za su samu ba.
Don haka ba za su ba mu sarki ba, za su ba mu ɗan Galadima ne, shi babban ɗan nasa. To shi ne bayan mun haɗa kuɗi an kai masa, shi ne suka ba da ɗan Galadima ɗin ya dawo.
Kazalika na nemi ji daga ɓangaren gwamnatin jihar Niger, amma hakan ya ci tura. Na kuma kira mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar ASP Wasiu Abiodun ta wayar tarho, amma ya ce zai tuntuɓe ni daga baya, sai dai har kawo haɗa wannan rahoton ban ji daga gare shi ba. Jihar Niger dai na daga cikin jihohin da ke fuskantar har-harin 'yan bindiga da mayaƙan ƙungiyar Boko Haram, musamman a yankin karamar hukumar mulki ta Shiroro, inda ko a makon da ya gabata wasu mahara sun kashe akalla mutum 20 ta hanyar yi musu yankan rago. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har wa yau akan batun tsaron a Najeriya, hukumomi a jihar Kaduna sun ce dakarun ƙasar sun yi nasarar kashe wani kasurgumin dan fashin daji da aka fi sani da suna Buharin Yadi a wani artabun da suka yi. An kuma yi nasarar kashe mayakansa kusan 35 a artabun da jami'an tsaro suka yi akan iyakar jihar Kaduna da Katsina. Sun ce dan bindigar ya daɗe yana addabar yankunan Kaduna da jihohin da take maƙwabtaka da su. Ga dai ƙarin bayani da Samuel Aruwan, muƙaddashin kwamishinan tsaro na harkokin cikin gida na jihar Kaduna, ya yi wa Awal Ahmad Janyau.
Akwai wani babban ɗan fashin daji, Buhari Alhaji Haladu, wanda yake da inkiyar Buhari Janar ko kuma Buharin Yadi. Allah cikin ikonsa ya taimakawa jami'an tsaron Najeriya, sojoji, a wani artabu wadda aka yi a iyakan jihar Kaduna da kuma jihar Katsina. Wannan Buharin daji da wasu mayakarsa sojoji suka bindige su, har wa yau kuma da yawa daga cikinsu muna kyautata zaton sun gudu da raunuka.
Eh, amma an ga gawarsa, kila za a iya tantance shi?
Kwarai da gaske, ai ba ma kwan mu sai da zakaranmu. Duk bayanai wadda muka fito ai bayani ne sahihi, babu tantama.
Ka ce an yi artabu, kamar yaushe kenan?
An yi wannan artabu ne a daren Laraba zuwa wayewar garin Alhamis, 13 ga watan Yuni cikin wannan shekarar.
To baya ga shi, ka ce akwai wasu mayakansa, kamar guda nawa ne kuka iya tantancewa?
Mayaka kusan 35, akwai kuma albursai da kuma wasu abubuwa wadda duk sojoji suka samu. Muna kuma kira da babban murya ga mutane wanda suke nan, idan suka tsinkayi wasu mutane da raunuka wanda suke neman magani ko wani abu, don Allah don Annabi su taimaka mana su sanar da jami'an tsaro mafi kusa ko kuma ma'aikatar tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna ko kuma ta jihar Katsina.
To kamar ɓangaren jami'an tsaro da yake artabu aka yi su, ba wanda aka kashe ko raunata?
Babu wani abu makamancin haka, ai kasan Allah na tare da mai gaskiya.
Kamar za ka bayyana girman wannan nasara?
A babban nasara ce, domin idan aka yi la'akari da ta'annati da kuma barna da kuma zalunci wadda mayakan da ke ƙarƙashin shi wannan Buharin daji da shi kansa suke wa mutanenmu a yankunar jihar Kaduna da Zamfara da abin da ya har Niger da sauransu, wannan ba ƙaramin nasara ba ne, gagarumin nasara ne, kuma su mayaƙan nan sun ciri tuta. Suka je da yawa daga cikin al'ummominmu a wannan yankuna wadda na ambata suna nan suna murna ganin irin illolin su wayannan 'yan fashin daji, musamman shi wannan Buhari Haladu Alhaji wadda ake masa inkiya da Buharin Yadi.
Samuel Aruwan kenan kuka saurara a tattaunawarsa da Awal Janyau. To a nan kuma batun cin zarafi ne, inda ofishin shugabar ma'aikatan Najeriya ya dakatar da babban sakataren ma'aikatar harkokin wajen ƙasar, Ambasada Ibrahim Lamuwa, bisa zarginsa da cin zarafi ta hanyar lalata. Wata ma'aikaciyar ma'aikatar ce wadda mata aure shi ta zarge shi da cin zarafinta a lokuta daban-daban. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Matar mai suna Semisola Ajayi ta yi wannan zargin ne a koken da ta gabatar wa ministan harkokin wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Tuggar, a watan Mayun da ya gabata. Loyanta Femi Falana ya ce mutumin da ake zargi babban sakatare ne a ma'aikatar harkokin wajen ƙasar, kuma cin zarafin da yawa wadda yake karewa ya sa ta tsinci kanta a cikin wani yanayi na fargaba kuma ba ta jin daɗin aikinta. Ma'aikaciyar, wadda tana ɗaya daga cikin masu ba ministan harkokin wajen Najeriya shawara, ta ce babban sakataren ya riƙa haike mata a wani taron sanin makamin aiki da aka yi a watan Oktoban bara, inda ta yi ikirarin cewa ya faɗa mata su haɗu a ɗakin otal ɗin da ya sauka.
Ta kuma ba da misali da wani al'amari da ya faru a watan Nuwamban baran, inda ta yi zargin cewa babban sakataren ya gayyace ta su yi tafiya tare zuwa yankin Hong Kong da ƙasar China, kuma ya mata alkawarin za ta samu alheri sosai idan ta bi shi. A koken da lauyanta ya gabatar, ya buƙaci ministan ma'aikatar kula da harkokin ƙasashen wajen ƙasar akan ya gudanar da bincike kan zarge-zargen. Wannan ne kuma ya sa Ambassador Yusuf Tuggar ya gabatar wa shugabar ma'aikatan ƙasar da koken ma'aikaciyarsa a ƙarshen watan Mayun da ya gabata. A jiya ne dai shugabar ma'aikatan ƙasar Folashade Yemi Esan ta dakatar da babban sakataren har zuwa lokacin da kwamitin da aka ɗora alhakin bincikar al'amarin ya kammala aikinsa. Sai dai a ɗayan ɓangaren babban sakataren ya musanta zargin da ake masa. Raliya Zubairu, BBC Hausa a Abuja, Nigeria.
To da haka agogo muke cewa ƙarfe 9 saura kwata a Najeriya. Ƙarfe 8 saura kwata kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. A shafinmu na bbchausa.com ana iya karanta 'yan sanda sun hana hawan sallah a Kano. A Najeriya, masana tattalin arziki na ci gaba da mayar da martani kan furucin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kan halin da ƙasar ke ciki, inda ya jaddada cewa ba zai daina ɗaukar matakan da ake ganin su ke sake jefa ƙasar a cikin matsi ba, saboda nan gaba za a ga alfanun manufofinsa. Shugaba Tinubu ya yi waɗannan kalamai ne a jawabin ranar dimokuraɗiyya da aka gudanar jiya a Abuja. Sai dai masana irin su Farfesa Muhammad Muntaka Usman na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ya ce bijiro da sauye-sauyen bunƙasa da ci gaban tattalin arziki ba laifi ba ne, amma akwai abubuwan da ya kamata a ce an yi la'akari da su domin rage wa al'umma raɗaɗi. Ga dai abin da ya shaida min.
To wannan matakan da yake magana cewa suna ɗauka matakai ne wanda an ta ɗauka su shekara 30 da ya wuce ana yin wa'annan matakan, amma yawanci duk ba su haifa ma ƙasar ɗa mai ido. To ya kamata ne a ce tunda sun gane cewa wa'annan abubuwa suna haifar da matsaloli wanda ba a zata ba, ya kamata a ce an zanna ne an yi ƙididdiga, an yi nazari mai zurfi a kan cewa ya za a yi. Idan aka ɗauki kamar misali, ba a taɓa samun hauhawar farashin da aka samu ba cikin shekara 25 da ya wuce da yake yanzu. To me za a iya yi? Abin da za a iya yi a nan shine kamar mu a matsayinmu na ɗaliban ilimi cewa idan hauhawar farashi ta yi yawa, ana so a inganta masana'antu, mutane su samu aiki. Idan suka samu aiki za su samu kuɗaɗen shiga, sannan wannan zai sa a samu walwala a cikin ƙasa.
Tun janye tallafin man fetur, kamar yadda kake magana, ake ta samun hauhawan farashi, matsin rayuwa ya kai wani matsayi da kamar al'ummar ƙasar da dama ba su taɓa tsincin kansa cikin irin wannan yanayi ba. To kamar idan aka yi la'akari da shi furucin shugaban ƙasar na jiya, hakan na nufin kamar babu ranar samun sauƙi kenan a Najeriya nan kusa?
To sauƙin da dai wuya yanzu to a nan kusa, saboda shi wannan tallafi da ake cewa an cire, na farko dama sai da aka yi ta ja in ja cewa shin ana tallafi ne ko ana yin cin hanci da rashawa ne wasu ke kwashe kuɗaɗen ƙasar. To in ba a tabbatar da cewa menene ba na farko, shin ma akwai tallafin ko babu shi. To kuma an riga an janye, yanzu duk wani abu da kika sani na rayuwa na ɗan adam da ke Najeriya, wannan tallafi da ake magana so ya shafi tattalin arzikin gaba ɗaya. Saboda haka wasu ma manyoyin kamfanoni suna barin ƙasar nan saboda irin matsalar da aka samu. To irin wannan abubuwan sukan faru a ƙasashe wanda cewa dole za a koma a kalli menene ƙasar take iya yi, menene 'yan ƙasar suke iya yi, sannan a ci gaba da sauya tattalin arzikin yadda zai farfado.
Amma tun farko me ya kamata a ce gwamnati ta yi kafin ɗaukan irin waɗannan matakai domin rage wannan raɗaɗi da ake ciki a yanzu?
Abin da ya kamata a yi shine a ƙididdige shin menene gaskiyar wannan abin, akwai tallafin, in akwai tallafin ya ake ba da shi, kila yadda ake ba da shi ba daidai ba ne sai a canza, ko kuma a ƙididdige cewa idan aka janye tallafin nan menene za ta shafa. Duk ba a yi wannan ba, kawai sai aka ce an janye tallafin nan, saboda haka sai komai ya taɓarɓare gaba ɗaya.
To la'akari da yadda abubuwa ke tafiya, kamar zuwa wani lokaci ya kamata a ce 'yan Najeriya sun yi wa gwamnati uzuri?
'Yan Najeriya sun yi ma gwamnatoci da yawa uzuri shekara 30 da ya wuce, duk kullum cewa ake 'yan Najeriya ku yi haƙuri, gaba za ta yi kyau. To har yau gaban ba ta yi kyau ba. Fatan da muke kan su 'yan Najeriya su tunzura, because Idan ka kai mutane bango suka fito, ba sojoji ba 'yan sandan da za su iya tara mutane. To fatan da muke cewa ba za a kai wannan matsayin ba, cewa al'amura za su kuma gwamnatocin su rage yadda suke bushasha. Kin ga kamar yanzu idan ka duba yadda yanayin ƙasar, sharholiyar da aka yi jiya, bai kamata cewa an yi ta an nuna ta a talabijin cewa mutane suna shan wahala, ko kuma kuna nan kuna dariya, kuna buga hannu, kuna cin abinci, wanda matsayin 'yan Najeriya ba za.
Farfesa Muhammad Muttaka Usman kenan, masanin tattalin arziki a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. To a Ghana ma batun tattalin arziki ne, inda hukumar ƙididdiga ta ƙasar ta ce an samu faɗuwar farashin kayayyaki a watanni 2 jere. Alƙalman da hukumar ta fitar ranar Laraba sun nuna cewa an samu raguwar farashin kayayyaki ne a cikin watannin Afrilu da Mayun bana. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Hukumar ƙididdiga ta Ghana ta ce wannan ne raguwar farashi mafi girma da aka samu a Ghana cikin watanni 26 da suka gabata, kuma farashin abinci ne ya fi faɗuwa a wannan lokacin. Alƙaluman hukumar sun nuna cewa a watan Mayu an samu raguwar tashin farashin kayayyaki daga kashi 25 da aka samu a watan Afrilu zuwa kashi 23. A ɓangaren farashin kayan abinci kuwa, farashin ya faɗi zuwa kashi 22 daga kashi 27 da aka samu a watan Afrilun 2024. Babban jami'in hukumar, Farfesa Samuel Kobina Annim, ya yi bayanin cewa akwai ɓangaren da aka samu tashin farashin, kamar fannin biyan ladar ayyukan da jama'a suka gudanar, da ya tashi da kusan kashi 2 idan aka yi la'akari da yadda lamarin yake a shekarar da ta gabata. Ya yi nuni da cewa suna sa ran a ƙara samun canji a nan gaba ta yadda farashin zai ƙara sauka kuma tattalin arzikin ƙasar ya bunƙasa. Hakanan kuma ma'aikatar kuɗin Ghana ta ce ta kammala kulle yarjejeniyar sake sabon tsari akan bashin da ƙasar ta ciwo daga asusun bayar da lamuni na duniya ta yadda zai tafi daidai da tattalin arzikin Ghana. Ma'aikatar ta ce a bisa wannan tsari, asusun zai bayar da ƙarin bashin dala biliyan 3 ga Ghana, tare kuma da sakin cikon dala miliyan 360 na bashin da ya fara baiwa ƙasar.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da wannan rahoton. Idan muka tsallaka Saudiya kuma, mura da mashako na daga cikin cututtukan da maniyata da dama ke fama da su sakamakon tsananin zafi da ake fama da shi har a cikin dare a wannan lokaci a Makka. Haka na zuwa ne yayin da dubun dubatar musulmi ke ci gaba da kwarara zuwa birnin mai tsarki gabanin somawar aikace-aikacen hajji a gobe Juma'a. Ga rahoton Muhammad Babalala daga birnin Makka.
Tawagar jami'an kiwon lafiya da hukumomi a Kamaru suka turo Saudiya domin kula da lafiyar maniyyatan ƙasar ta fara aiki ba tsatsayawa. Hakan a dalilin cewa wasu maniyyatan sun fara samar da kansu a cikin damuwa ta rashin lafiya, wanda yake da alaƙa da tsananin zafin ranar da yake koɗa ƙwaƙwalwan jama'a a nan birnin Makka. Ga kuma yanayin rayuwar jama'a da ya canza wurin kai kawo ko da yaushe, daga masaukansu inda suke kwana zuwa harami inda suke gabatar da lokuta biyar na salloli farillai, haɗi da wasu addu'o'i da ƙarin wasu ibadun da suke yi. Wasu mutane sun bayyana halin da suka samu kansu a ciki.
Eh to, larurar ta shafe ni zuwa nan Maka, na sha zafi kan yadda ka faɗa. To kuma da shan zafin kuma shi ya zama nan muna kwana da sanyi, muna kwana kuma da ruwan sanyi, mu sha ruwan sanyi da sauransu, to shi ya saka mana mura. To yanzu hakan nan ma murar nake yi, ina fama. Alhamdulillah, ina shan magani, akwai magani da na saya nake sha.
Kana ganin sauyi ko dai?
Akwai sauƙi, alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lallai matuƙa da akwai rana da zafi a wannan gari. Mu tun Kamaru muna zuwa, dama an sanar mana. Mun yi aniya mun zo da magangane, surtout maganin mura. Don inda rana da zafi dole ne za kwana a cikin sanyi, za sha sanyi, duk abin da ake yi ana neman yin shi a cikin sanyi. To in ana yin shi kuma dole ne mura kuma zai zo. To dama muna na shirye da magani, to muna ɗauka, alhamdulillahi yanzu kan ba wani matsala. Komai na tafiya lafiya kalau.
Eh to, zuwa mu birnin Makka dai mun zo mun samu da yake kiliman Yawunde na Kamaru yana nan daban. Mun zo mun samu zafi mai yawa nan. In ka fita waje kamar dai kanka zai tsage. To haka kuma in ka shigo otal kuma akwai climatizer. Shi kuma shi ya saka maka sanyi.
Eh, wato air condition.
Yawwa, sanyi in kuma shi ya saka maka mura. To abin da muke ta fama da shi kenan, da mura da tari shi muke fama da shi. To babu abin da za mu ce ma gwamnatin Kamaru da yake sun yi kawo daktoci a wajen otal mu. Mun je mun same su, sun ba mu magani. Maganin da suka ba mu kuma sai mu ce alhamdulillah, tun da muka sha dai abin yana sauƙaƙawa.
Jami'an kiwon lafiyar da wasu ma'aikatan jinya sun ba da shawarar cewa ya kamata maniyyata su dinga cin abinci mai ɗumi, su yawaita shan ruwa a duk sanda kuma za su fita, su tabbatar cewa sun riƙe lema ko kuma sun sanya hula a ka saboda rage raɗaɗin zafi. Muhammad Babalala, sashen Hausa na BBC, daga Makkatul Mukarrama a mulukiyar Saudiyya.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A ranar Lahadi ne Musulmi a faɗin duniya za su gudanar da bikin babbar sallah. Sai dai a bana sallar ta zo ne a daidai lokacin da ake fuskantar matsi na tattalin arziki. Shin ya farashin dabbobin layya suke a wajen ku?
Tashin farashin dabbobi sai mu ce zamani ne da wannan irin cire tallafin man nan, saboda motar da zaka ɗauko daga kamar mai haɗuwa ka ɗauko mota 250,000 da yanzu 1,200,000 da 500,000 za ka ɗauko. Kaga dole a samu canjin yanayi.
Gaskiyar magana ta zama jingun-jingun, domin abin da muka saba mu zo mu yi, wallahi abin ya fi ƙarfinmu. Sakamakon tsada da kuma rayuwa da aka shiga.
Wane shiri kuka yi game da kayan sallah da kuma sauran hidimomi a wannan lokacin? Batutuwan kenan da za mu tattauna a kai a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan mako.
To madalla, da fatan za ku kasance da mu a cikin shirin da zai zo muku gobe da maraice idan Allah ya kai mu, sai a aiko da ra'ayoyi. Yanzu sai kuma labarin wasanni tare da Umar Mika'il.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Jamus Borussia Dortmund da kocin ta Edin Terzic sun amince su raba gari da juna nan take. Terzic ya jagoranci ƙungiyar zuwa wasan ƙarshe na gasar zakarun Turai ta Champions League da ta gabata, amma kuma ta ƙare a mataki na huɗu a gasar Bundesliga. A shekarar 2020 ne aka baiwa Terzic aikin horar da Dortmund na riƙon ƙwarya bayan ta kori kocin ta Lucien Favre, inda ya kai ta ga nasarar cin German Cup a shekarar, daga bisani kuma ya zama kocin dindindin a 2022. Ƙungiyar AC Milan ta Italiya kuma ta ɗauki Paulo Fonseca a matsayin sabon kocin ta. Dan ƙasar Portugal ɗin mai shekara 51 ya saka hannu kan yarjejeniyar da za ta ƙare a ƙarshen shekarar 2027 a ƙungiyar mai ɗimbin tarihi da ke buga gasar Serie A. Kafin naɗa shi, Fonseca ya horar da Lille ta Faransa daga 2022 zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Kuma naɗin nasa na zuwa ne bayan Milan ɗin da kuma Stefano Pioli sun amince kowa ya kama gabansa nan take. Tauraron ɗan ƙwallon Argentina Lionel Messi ya ce ba zai shiga cikin tawagar ƙasarsa ta 'yan ƙasa da shekara 23 ba yayin gasar wasanni ta Olympics. A madadin haka, Messi mai shekara 37 zai mayar da hankali kan buga gasar Copa America da za a fara a watan nan. Argentina da Messi za su fara kare kofin Copa America da suka ɗauka a gasar da ta gabata ranar 20 ga watan nan, kuma a kammala wasan ƙarshe na gasar ranar 14 ga watan Yuli. Hakan na nufin kwana 10 kenan kacal kafin fara Olympics ɗin a birnin Paris na Faransa. Idan na karkare da ƙwallon tennis kuma, tauraron ɗan wasan tennis ɗin Rafael Nadal ba zai buga gasar Wimbledon ta wannan shekarar ba, saboda yana son mayar da hankali kan gasar Olympics da za a yi a Faransa. Ɗan Sifaniyan mai shekara 38 ya ce zai buga wasannin shirye-shiryen shiga Olympics ɗin da zai yi a Bastad da Sweden kafin gasar da za a fara ranar 27 ga watan Yuli. Ita kuwa 'yar Burtaniya Emma Raducanu ta ci gaba da shirin zuwa gasar Wimbledon ɗin cikin nasara, inda ta doke 'yar Ukraine Daria Snigur a gasar Nottingham Open. Wannan ne wasa na biyu da Raducanu ta buga tun watan Afrilu bayan ta ki zuwa gasar French Open saboda rauni.
A gaishe ka Umar Mika'il. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin samun wasu ƙarin labaran wasannin. Sannan babban labarinmu a shafin na cewa 'yan sanda sun hana hawan sallah a Kano. Sai akwai ɗan sanda ya harbe alkali ana tsaka da shari'a a kotu kenan. Cikin shafinmu na kai tsaye sai a je a duba mai zafi. Sai kuma zai yi wuya a ƙara samun juyin mulki a Najeriya. Da kuma wasu dai labaran duka dai na nan a shafin namu, kuma kuna iya ci gaba da kasancewa a shafukanmu na sada zumunta a koda yaushe domin samun labaran bidiyo da hotuna masu ƙayatarwa. A madadin da masu Abdulkadir Muktar wanda shine haɗa wannan shirin, sai Fatawul Muhammad da ya sada ni da ku. Ni Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa a kwana lafiya.